أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah Tabaraka wa ta'ala mai rahama mai jin kai, wanda ya tsawaita rayuwarmu ya sake ba mu daman haɗuwa a wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatun siran barade, ma'ana sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, a cikin littafin Suwarun min Hayati Sahaba. Yau za mu shiga tarihin rayuwar wani daga cikin manya-manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake a jerin wannan littafi shine sahabi na 45. Ma'ana mun karanta rayuwar sahabbai 44, wannan shine na 45 a wannan yammaci na 22 ga watan Rabiul Awwal na hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 12 ga watan tara na shekara ta 2025 miladiya Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Wannan sahabi shi ake kira Abul As bin Rabi'. Abul As bin Rabi' sahabi ne wanda yake ɗan dangi farko kenan, saboda yana da dangantaka ta kusa da Khadija radiyallahu anha. Kasancewa yana da alaƙa da Khadija radiyallahu anha, wannan ya nuna yana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ita kanta Khadija sun haɗu a can sama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan haka kuma wata sa'an da yayi, ya aure ɗaya daga cikin ‘ya'yan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ake kira Zainab. To, sannan kuma aka zo aka yi kusan rashin sa'a kuma, rashin sa'an da aka yi bai musulunta ba. Sauran ‘ya'yan manzon sallallahu alaihi wasallam kafirai sun tilasta a sake su, dama haka manzon Allah ɗin yake so. Lokacin nan ma ba a fitar da dokoki na tsarin wane ya kamata aura, wane haramun da sauransu. To har ya zama cewa an zo lokacin yaƙin Badar. Abul As baya so ya fita, amma dai aka tilasta mashi ya fita. Ya fita bayan da aka je aka yi gumurzun yaƙin Badar, nan ma Allah ya taimake shi. Me Allah ya taimake shi? Ba a kashe shi ba, bai mutu ba, amma sai ya fada daga cikin fursunonin yaƙi, aka kama shi. Sa'ad da ya ƙara yi shine sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya yanka haraji, fidiya, wanda kowa wanda aka kama ya fanshi kansa gwargwadon irin matsayin shi, gwargwadon dukiyan shi da aka sani. Shi ma Abul As aka yanka mashi. To sa'ad da ya ci, sai Zainab diyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayinta na mijinta, a matsayinsa na mijinta, sai ta aiko da abun wuyan Nana Khadija wanda ta bata a lokacin da suka yi aure. Abun wuya ne mai tsada. Ganin wannan abun wuyan, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam hankalinsa ya tashi, ya tausaya ƙwarai da gaske. Ya ce to ga abin da Zainab ta aiko. Wani irin ɗabi'a na manzo sallallahu alaihi wasallam. Ya ce idan kun ga cewa za ku sakar mata abin nan fursunanta, to ku sakar mata shi. Kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye zai ce kawai suriki na ne, ku ƙyale shi. Duba irin wannan. Ya bijira masahabai suka ce sun yadda. Haka aka saki wannan Abul As. To, ana nan dai ana nan da aka sake shi sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya bashi sharadi. Yace to sharadin da zan baka shine cewa kana komawa Makka, Ka turo man ɗiyata. Ya ce ya yarda. Yana komawa ya haɗa mata kaya da abun hawa, ya ce ƙanansa ya rakota. Da akwai waɗanda dama za su tafi da ita, an taho da ‘yan rakiya wanda za su karɓe ta. Aka zo wajen karɓanta, Ƙuraishawa suka ce ba su yadda ba, ba su yadda a ce a mai da Zainab ba. To shi wanda ya haɗa ƙanan nasa da ya haɗa su da shi mayaƙi ne sosai, maharbi ne, irin wanda za ka ce sharp shooters na wanda ba sa kuskure. Saboda haka ya ɗana bakan shi ce duk wanda ya matso shi a nan wurin to zai saka mashi da kibiya kuma zai halaka shi. Abu Sufyan ya ba shi haƙuri ya ce a kai saurara, ba haka ne maganan ba. Ya je ba shi haƙuri ya ce to abin da muke gudu kaga yanzu irin matsalar da muka samu ta hannun mahaifinta, an kashe mana adadin mutane kaza, an kama mana kaza, mun ji kunya a duniya, yanzu kuma diyar wannan mutumin ita ce ƙuru-ƙuru da rana za a fita da ita muna ji muna gani, ai ka kunyata mu. Saboda haka nan abin da za a yi haƙuri a mayar da ita, a ce mu muka cirje cewa mun hana a mayar da ita, kaga a samu wata wani ɗan daraja ko yawa. Daga baya sai a sulale da ita da daddare a ta yi ba an nuna cewa mu ba mu san ta tafi ba. To shikenan yadda aka yi haka, aka maida Zainab. Wani lokaci kaɗan haka sai aka zo waɗannan waɗanda suka zo karɓanta daga Madina, aka haɗa mata kayanta suka zo su karɓe ta aka tafi, aka sulale da ita da dare. Don a ce sai sun samu wata daraja. To ana nan sai to yanzu dai kun ga yayi rashin sa'a saboda me? Ga dai rashin musulunta, ga rabuwa da ɗayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga duka waɗannan manya-manyan alkhairai ne. To inda zaka san kuma cewa ɗan sa'a ne, Allah ya taimake shi da sa'a. Tunda aka yi wannan yaƙin na Badar wajen shekara ta 8, ba shekara ta 8 ba kai, shekara ta 2 bayan hijira, ya zauna haka ba tare da sun rabu da Zainab. To sai akan haka kuma da yake ɗan kasuwa ne, ya haɗa ayari da nasa da na Ƙuraishawa da wane ne ya tafi kasuwanci. Sai wata sariya, wata ƙungiya haka ta mayaƙa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kawai suka kama shi wajen raƙuma ɗaruruwa ko 200 ko abin da haka, domin mutanen da ke tare da raƙuman sun kai kusan 200. Gaba ɗaya aka ta sake yansu da dukiyan da komai. Saboda haka shi kuma sai ya sa'a again, sai ya sulale ba a kama ba a kora da shi ba. Kaga wata sa'an again. Da yawan nan sa'a ya ga cewa ya yi mummunan asara kuma ba dukiyansa ne kaɗai ba, sai ya yi ƙoƙari cikin dare ya yi abin da Bahaushe ke ce ma shigan burtu. Kamar yadda yanzu namiji ke yi sai ya gudu, sai a sa mai hijabi, ko? Sai ya shiga ya samu ya kuɓuta. To haka cikin dare ya samu ya sulala ya tafi ya shiga Madina har ya je ya haɗu da Zainab. Ya ba ta labarin abin da kenan. Saboda haka manzo sallallahu alaihi wasallam an zo za a tada sallah, Zainab ta ce ita ce Zainab. Sai aka ji sautin ta tana magana cewa ita ce Zainab ɗiyar Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ku sani cewa ta ba da kariya ga wane. Shi manzo sallallahu alaihi wasallam bai ma san Abul As ya shigo, bai san an yi wannan ba sai lokacin da ake tayar da sallah. Bayan da aka gama sallah su ya ce to kun ji abin da Zainab ta faɗa? Ce eh. To a ka'ida ta musulunci ko da adnal muslim, ko da mafi ƙarancin daraja na musulmi ya ba da kariya ga wani, to ana karɓan wannan matsayin kariya. Saboda haka aka ba shi kariya. Sannan Manzo sallallahu alaihi har yanzu ya sake wani lafazi wanda yake nuna irin wato karimci da irin tawalu'u na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ce in kun ga cewa za ku saka masa dabbobinsa, to shikenan ku saka masa. Suka ce to shikenan. Suka kira shi suka ce to abin da za a yi, in dai za ka musulunta, shikenan waɗannan dabbobi gabaki ɗaya raƙuman nan ka zauna ka musulunta ka riƙe su a matsayin naka. To shi kuma duk da yake ba musulmi ba amma yana da gaskiya, saboda kafircin wannan lokacin kafircin na gaskiya ake yi, musuluncin ma musuluncin na gaskiya ake yi. Take ya ce tur da abin da za ku gama, kuna nufin in fara shiga sabon addini da haƙƙin mutane? Saboda haka bai yadda ba, a haka dai aka saki waɗannan dabbobi. Sai da ya tafi Makka ya baiwa kowa kayansa da raƙumansa, ya ce, sannan ya shela ya ce shin akwai wani wanda yake da wani haƙƙi ga hannun Abul As? Aka ce babu, ka riga ka miƙa amana. Ya ce to ina shaida muku cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, na musulunta. Daga nan ya koma ina? Ya koma Madina. Tsakanin lokacin rabuwarsa da Zainab zuwa wannan musuluntar nasa da komawa kusan akwai kusan shekara 7 tsakani. Da ya koma kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya mai da aurensa da Zainab. Duba duba sa'a bisa sa'a bisa sa'a. Ku duba tsawon wannan shekarun ba ta yi aure ba. To wannan shine zan ce khulasa samare na abin nan rayuwar Abul As bin Rabi'. To bismillah. Shafi na 373. Abul As bin Rabi'. حدثني أبو العاص فصدقني ووعدني فوفالي. Wannan magana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Abul As yayi magana da ni, ya bani labari, fa sadaqani, kuma ya gaskata abin da ya faɗa ɗin nan bai yi ƙarya ba. Wa wa'adani, kuma yayi min alƙawari, fa wafani, kuma ya cika min alƙawarin da yayi. Wannan shine abin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kansa. To menene ya ga manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ya gaskata? Menene alƙawarin da ya manzo sallallahu alaihi wasallama kuma ya cika? Za mu ji insha Allah a cikin tarihin rayuwar nasa. Kana Abul As bin Rabi' al-Afshami al-Qurashi shaban mafura shababi. To shi Abul As ibn Rabi al-Afshami, abin da ake nufi da Afshami shine ai mansubun ila Abdul Shams, wanda yake cikin asalinsa yana daga Abdul Shams can sama na kakan kakansa al-Qurash, kuma ba Quraishi ne. To ya kasance shaban mafura shababi, ya kasance wato matashi ko kuma saurayi, cikakken saurayi. Bahiyar raunaqi ra'i'al mujtala, ya kasance kyakkyawan balarabe, kyakkyawan saurayi, wanda yake kuma wanda yake mai ji da kansa. Basatat alaihi ni'matu zilalaha, ni'ima ta shimfiɗa masa inuwarta, ma'ana wato ɗan gata ne, yana cikin ni'ima ta dukiya da matsayi da ɗaukaka. Wajallalahu hasabu biridaihi, sa'an nan kwarjini da ɗaukaka da matsayi na iyaye, ma'ana ya lulluɓe shi, a nuna maka cewa shi ɗan wane, ɗan dangi ne kuma ɗan manya ne. Fagada mathalan lil furusiyyati al'arabiyyati, saboda haka nan ya kasance ya wayi gari a matsayin wato mutum na buga wanda ake buga misali da shi lil furusiyya, a matsayin mahayin doki wanda yake Za ka ga mutane waɗanda yake sun naƙalci abin hawa na nan lokacin na dawaki ko kuma raƙuma, wanda ke nuna maka jaruntansu da kuma wato iya yaƙinsu. Bi kulli ma fiha min khasa'ilil anafati wal kibriya. Saboda haka ya tashi a matsayin gwani wanda ya ƙware da hawan doki, yana cikin alfarma da takama da irin ƙwarewansa. Wa makhayili almuru'ati, kuma sa'an nan wato da alamu na muru'a, wato kwarjini, walwafa, kwarjini da cika fuska. Wa ma'athir al-i'tizazi bi turath al-aba'i wal ajdad, kuma yana maimai yanda yake ya tasirantu da yin takama da al'adun kakanni. Ma'ana duk abin da wannan yake bayyanawa yana nuna maka cewa ɗan gata ne, kuma ɗan dangi ne, kuma gidan manya, kuma maɗaukaki ne shi kansa, saboda haka yana ji da kansa a matsayin wanda ke da irin wannan asali, ga dukiya, ga ni'ima, sa'an nan kuma ga matsayi na ‘yan uwantaka irin gidan da ya fita. Wa qad waritha Abul As hubba tijarati an Quraishin sahibati ar-rihlatayn. Kuma Abul As ya gaji at-tijara, ya tashi da san kasuwanci, wanda yake ya samu wannan daga Qurayshawa waɗanda yake sahibatul rihlatayn, waɗanda yake suna da abin nan tafiya na sufuri na kasuwanci sau biyu a shekara. Ilafihim rihlatas shita'i was-sayf, shine rihlat wanda Alqur'ani yake ambata, abin nan tafiyan da suke na kasuwanci lokacin bazara da lokacin kaka, shine li'ilafi Quraish ilafihim rihlatash shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayt. To ya gaji ko kuma ya tashi da san kasuwanci ta hanyar abin da ya iske Quraisha suna yi na wannan rihla lokacin bazara da lokacin abin nan kaka. Fakanat raka'ibuhu la tafta'u zahibatan aibatan baina Makkata wa Sham. Saboda haka sai ya zama cewa ayarinsa na kasuwanci wanda shi yake jagoranci koyaushe suna nan akan hanya daga ina zuwa Makka zuwa Sham. Wannan ke nuna maka cewa wato mai dukiya ne, ɗan kasuwa ne riƙaƙƙe, saboda irin ayarin da yake da shi, tarin raƙuma waɗanda suke labtun kayayyaki na sayarwa na wannan zamanin su ne mafi girman abin da ake yin sufuri na kasuwanci da shi. Kamar yanzu ka ce alal misali a Najeriya, kamar irin tirelolin Dangote na loda siminti ko na mai ko na wane ne da sauransu irin wannan, ko kuma idan ka wasa'a fiye da haka nan irin wato jiragen ruwa manya-manya da ke kaiwa da komowa tsakanin abin nan ƙasa zuwa ƙasa. To haka Abul As ya kasance yana irin wannan rihila da waɗannan ayari zuwa daga Makka zuwa Sham ba ta yankewa. Wa kanat qafilatuhu tadummu al-mi'ata min al-ibli wal mi'atayn min ar-rijal. Runduna ko kuma ayarin Abul As ya ƙunshi raƙuma 100 da kuma mutanen da ke kora waɗannan raƙuma mutum 200, wannan gaba ɗaya rundunansa ne. To a ce kayan da raƙuma 100 za su ɗauka na kasuwanci, kai ka san cewa ba ƙananan kuɗi ba ne ba. Sa'an nan mutanen da ke bin biye da raƙuman nan suna wannan kasuwanci har mutum 200. Ko a yanzu ya zama cewa a kamfaninka ka ɗauki mutum aiki, ka ɗauki har mutum 200 aiki, to an san cewa wannan kamfanin gaskiya ya samu kafuwa. To kaga daga cikin ma'aikatansa Kwai yana da ma'aikata har 200 waɗanda ke masa aiki. Wa kanan nasu yadfa'una ilaihi bi amwalihim liyattajira lahum biha fawqa malihi. To a ƙari akan haka, saboda yadda mutane suka fahimce shi, har mutane suka zo suna kawo mashi nasu dukiyoyin domin ya masu kasuwanci da shi daɗi akan nasa dukiya. Lima balau min hizqihi wa sidqihi wa amanatihi, saboda sakankancewa da mutane suka yi na me ƙwarewan shi a kasuwanci da gaskiyansa da kuma riƙon amanansa. Tun wannan lokacin ya zama cewa suke bashi kayansu yana masu kasuwanci. To haka mutane suke, ko a lokacin jahiliya za ga cewa suna da gaskiya, suna da riƙon amana, kuma ba sa yadda su yi wani abu wanda yake abin kunya, wanda za su bar ma zuriyarsu ko kuma ƙabilansu wani abin kunya. Amma yanzu ka samu jari, ka buɗe shago, ka cika shi da kaya, ka je ka ɗauko wani wanda kake ka amince da shi, sannan ba ka dubawa sai ƙarshen shekara a ce a yi lissafi. To ai sai dai ka ji wani lissafin daban, sai dai ka ji wani labarin daban. In ma ka yi sa'a kenan yana nan, bai riga kafin shekaran yana nan yana tura kuɗi, ya riga ya buɗe wani shagon wanda ya fi naka kaya da kuɗinka a can wani gari, sai dai a ji labari cewa ya gudu yana Kamaru yana kasuwanci, saboda babu amana, ba amana. Wanda ka ɗauko domin ya zama cewa ya samu kai ma ka samu, ai ƙauna ce ta sanya ka kawo shi, amma shi kuma yana nan yana ganin cewa kai wahalar banza yake ma, saboda haka nan kullum sai sata, kullum. Shi ya sanya za ka ga cewa matsalolin da ake samu kenan a harkar da ta shafi kasuwanci. Inda za ka ba wani jari kaɗan ne ƙwarai wanda zai tsare maka amana. Sannan su ma masu dukiyan za ka iske cewa wasu daga cikinsu mafi yawa su ma azalumai ne. A zauna da yaro a kasuwa shekara da shekaru bai san ina ya fuskanta ba, shi bai san nasa ba, bai san menene ba, kawai sai dai a ɗan riƙa ɗan bashi ɗan wani kuɗin mota ko kuɗin abinci ko shikenan, amma ya shekara 5, ya shekara 7, ya shekara 9 bai san ina ya fuskanta ba. Kaga inyamurai ba su haka suke yi ba, zai ɗauko yaro daga ƙauyensu tsawon shekara kaza, zai mai shi ma zai mashi freedom, ya fitar da shi, sa'an nan ya buɗe masa, ya bashi jari, ya sallame shi. Amma galibi za ka ga cewa mu namu ‘yan kasuwar musulmai, yaran ga irin yadda suke cutan mai gidan nasu, sa'an nan su kuma masu oganin nasu su kuma ga yadda suke cutan yaran. To Abul As tun kafin ya zama cewa ya musulunta ya shahara da me? Ya shahara da ƙwarewa a kasuwancin da gaskiya da riƙon amana. Wa kanat khalatuhu Khadijatu bintu Khuwailid zawju Muhammad ibn Abdullah tunziluhu min nafsiha manzilatal waladi min ummihi. Sa'annan khalasa, khala ita ce ya ko kanwar uwa, saboda haka ita Khadija matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce khalar Abul As, ita ce inna kenan, innar Abul As. Saboda haka ta bashi matsayi na matsayin ɗa ga mahaifiyarsa, saboda haka ta ɗauke shi kamar ɗan da ta haifa. Wa tafsahu lahu fi qalbiha wa baitiha makanan marmuqan, saboda haka ta buɗa masa da zuciyanta da gidanta, saboda haka ta bashi matsayi na musamman a zuciyanta, tana ƙaunar shi, tana son sa, kuma a gidanta ba ta mai iyaka ba. Da yanzilu fihi ala rahbi wal hubbi, saboda haka nan yana a gidan nan a matsayin wanda yake koyaushe ana maraba da shi, kuma a matsayin ɗa wanda yake ake son take son shi.
Walam yakun hubbu Muhammad ibn Abdullah li Abi al-As bi aqalli min hubbi Khadijata lahu wala adna. Ƙari akan haka, wata darajar da Abul As ya samu tun wannan lokacin, to irin sanda ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yake ma Abul As, to bai gaza ma irin sanda Khadija take masa ba. Saboda haka nan yadda Khadija radiyallahu anha take son shi a matsayin khalansa, haka ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama yana masa irin wannan son na ƙus da ƙus. Wa marratil a'wamu sira'an khifafan ala baiti Muhammad ibn Abdullah, fashabbat Zainabu kubra banatihi, na'am, banatihi ko, wa tafattahat kama tatafattahu zaharatun fawahatu shaba bahiyatu ruwa. To haka dai a kwana a tashi, shine marratul a'wam sari'an, a kwana a tashi lokacin na wucewa, shekaru suna tahowa, yana nan dai ala baiti Muhammad ibn Abdullah, Abul As yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fashabbat Zainab kubra banatihi wa tafattahat kama tatafattahu zaharatun fawahatu shaba bahiyatur ruwai. A kwana tashi kuma sai Zainab ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zama cewa ta girma. Duk waɗannan sifan wato girma ne yake ambata da waɗannan kalmomin. Fatamahat ilaiha nufusu abna'i sadati al-bahalil min ashrafi Makka. Ganin cewa Zainab ta girma, tana da irin wannan sifar, tana da irin wannan matsayin na uwa da uba da asalin asali, saboda haka nan fatamahat ilaiha nufusu abna'i sada, saboda haka sai ya zama cewa manya, ‘'ya'yan manya na Makka, albahalil, wato maɗaukakan mutane min ashrafi Makka gaba ɗaya suka yi cida, kowa ba wanda yake so sai Zainab. Zainab yake so da aure a matsayin shi, shi ma wanda yake jin cewa shi ma ya amsa sunansa. Wa kaifala, mai littafi ya ce, to ta yaya ba zai kasance haka ba? Me zai hana ko ya zama cewa kowa wanda yake ganin ya isa yana kwaɗayin ya samu ya auri Zainab? Wahiya min a'raqi banati Quraish hasaban wa nasaba, alhali tana daga mafiya ɗaukakan ‘'ya'yan Qurayshawa hasaban wa nasaba, wajen daraja da kuma asali. To ta yaya ko ba za a wannan kwaɗayin auren irin waɗannan abin nan masu darajan ba? Wa akramihinna umman wa aban, kuma ta zama wacce yake ta fi mafi ɗaukakar samun mahaifi da mahaifiya. Wane ne mahaifinta? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wace ce mahaifiyarta? Khadijatu bintu Khuwailid radiyallahu anha. Kaga matsayin Khadija na matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, matsayin Khadija na mai dukiya. To babu wanda zai nuna yana son ya auri ɗiyarta lalle sai wanda ke jin cewa shi ma lalle ya taka dutse, sai wanda ke jin cewa shi ma ya isa. To wannan asali da ta samu daga uba da uwa ya zama cewa dole ne ya zama duk wani wanda ke jin cewa shi ma ya isa, to zai kwaɗayin ya ga cewa ya binnan ya aure ta. Walakin anna lahum an yadfaru biha, sai dai cewa kash, ta yaya kuwa za su samu rabo a ce har ya zama cewa sun auri Zainab? Ba zai yiwu ba, ba za su samu wannan ba. Me ya sanya? Wa qad hala dunahum wa dunaha Ibnu khalatiha Abul As bin Rabi' fata min fitiyani Makka. Me ya sanya ba za su samu ba?
Al'as bin Rabi ya yi blocking ɗinsu, wanda yake shi ɗan khala ne, ɗan gwaggon innar Ibnu khalatiha, wato ɗan khalanta, ɗan innanta Abul As bin Rabi, wanda yake ɗaya daga cikin samarin Makka. Don haka nan duk wani wanda yake ganin ya isa ya kawo kansa yana neman auren Zainab, to an riga abin nan no vacancy. Al'as bin Rabi yana nan, shine za a baiwa. Walam yamdi ala iqtirani Zainaba binti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi Abil As illa sanawatun ma'dudatun hatta ashraqat bitahu Makkata bin nuril ilahi al-asna. To, har ya zama cewa dai an yi aure tsakanin Abul As da Zainab. Sai shi ne ya ce walam yamdi ala iqtirani Zainab bint Muhammadin bi Abil As illa sanawatin ma'dudat. ‘Yan shekaru kaɗan bayan ƙulla aure tsakanin Abul As da Zainab da ‘yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ashraqat bitahu Makkata bin nuril ilahi al-asna. ‘Yan shekaru kaɗan bayan wannan aure sai zama cewa haske daga Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya hudo a Makka ta hannun ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ba'atha Allahu nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi dinil huda wal haqq. Allah madaukin sarki ya aiko annabinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da addini na shari'a kuma addini na gaskiya. Wa amarahu bi an yunzira ashiratahu al-aqrabin, kuma ya umarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya fara yin gargaɗi ga ashiratihi, ga makusantansa, ‘yan uwansa al-aqrabin na kusa. Fa kana awwala man amana bihi minan nisa'i zawjatuhu Khadijatu bintu Khuwailid. Saboda haka sai ya zama farkon wacce ta yi imani da shi daga cikin mata ita ce Khadijatu bint Khuwailid matarsa. Wa banatuhu Zainab wa Ruqayyatu wa Ummu Kulthum wa Fatimatu, da kuma ‘ya'yansa sallallahu alaihi wasallam Zainab da Ruqayya da Ummu Kulthum da Fatimatu radiyallahu anhun, ala ragmi min anna Fatimata kana saghiratan anadhak, duk da kasancewa Fatima a daidai wannan lokacin ta kasance ‘yar ƙarama a cikinsu, amma ga baki ɗayansu ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam yana samun wannan saƙo ya fase kwai na cewa Allah ya aiko shi ya fara gargaɗi, gaba ɗayansu suka yi imani da shi sallallahu alaihi wasallam. Ghaira anna sihrahu Abul As kariha an yufariqa dina abaihi wa ajdadihi. To sai dai sihrahu, me ake ce ma sihir? Kun ga wato bambancin larabci da wasu yare da kuma yanda ya kamata ka furta kowane lafazi. In yanzu ka ce sihirahu, sihir, sinun ha'un ra, wannan kuma sadun ha'un ra, sihir. In sinun ha'un ra ya zama cewa sihiri, irin tsafi. Wannan kuma sadun ha'un ra ya zama mai suriki, suriki. Saboda haka shi ya sanya mutum yake yin barna idan ya zama baya furta haruffa na Alƙur'ani irin yadda ya kamata a furta su, sai ya zo ya ba da wata ma'ana can daban, abin da ba haka Allah maɗaukin sarki ke wannan ke nufi ba. To sai dai ghaira anna sihrahu Abul As, sai dai cewa surikinsa Abul As kariha an yufariqa dina abaihi wa ajdadihi. To shi kan baya son barin addinin iyayensa da kakanninsa. Shi Abul As wanda yake mijin Zainab ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, yana kira zuwa ga musulunci, amma shi surukin nasa bai son ya bar addinin gargajiya. Wa aba an yadkhula fi ma dakhalat fihi zawjatuhu Zainab, saboda haka ya ƙi shiga addinin musulunci wanda matarsa Zainab ta riga ta shiga, domin ta yi imani da mahaifinta a matsayin annabi wanda Allah ya aiko. Alaragami min annahu kana yusfiha bisafil hubbi, wato duk da kasancewa yana mata matukan so, yayi ana keɓance ta da so, yana da ƙaunanta matuƙa. Wa yamhaduha min mahadil wuddi, sa'annan yamhaduha ma'ana yusqiha, yana shayar da ita tataccen so, wato akwai so wanda yake mai ƙarfi mai tsanani tsakanin Abul As da Zainab. To ya za a yi? Gashi ta musulunta, babanta shine ke kira ga addinin nan, kai kuma da ke auren ɗiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baka so ka musulunta, kuma kana mata ka ce mugun so kamar yadda ake cewa yanzu. Ai akwai matsala ko ba haka ba? Yawwa. To mu je. Walamma ishtadda niza'u bainar rasuli salawatullahi wa salamuhu alaihi wa baina Quraish, qala ba'dhum li ba'd. To tafiya na tafiya, ana ta arangama tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Qurayshawa, kira na ci gaba, al'amari na ƙara zafi, gaba da ƙiyayya da azabtarwa, abubuwa na ƙara zafi ta ɓangaren Qurayshawa da ɓangaren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai me ya kasance? Qala ba'dhum li ba'd, sai su Qurayshawa kafirai kenan, sai suka zauna suka ga kansu, suna shawara da juna. Su wai hakum innakum qad hamaltum an Muhammadin humumahu bitazwiji fatayanikum min banatihi, walau radattumuhunna ilayhi lan shagala bihinna ankum. Sai kowa waye ne ma, gashi kun zo kun ɗauke ma Muhammadu wato baƙin ciki da damuwa na cewa kun aure ƴaƴan shi, kun ɗauke mai wannan baƙin cikin da wannan damuwa, kuma mai da su ku sake su ma gabaki ɗaya kawai, in kuka sake shi kenan hankalin su ma zai koma kansu, ya zama cewa ya ƙyale ku. Abin da suka yi shawara kenan. Me ake so ba abin da ake cewa huta rorowa, in ji Bahaushe, waken gizo ya ƙi yaya. Ai abin da ma ake so kenan su rabu da su. To duk wannan fa auratayyan da aka yi kafin ya zama cewa an zo an shimfiɗa dokoki da wahayi na cewa abu kaza bai haramta ba, aure tsakanin kaza, wala tunkihul mushrikin hatta yu'minu, wala tunkihul mushrikati hatta yu'min, al misali, wala amatun mu'minatun khairun min mushrikin walau ajabatkum. Irin wannan ayoyin da suka haramta aure tsakanin musulmi da musulma mace da wanda yake mushriki, ko kuma musulmi da mushrika. Duk lokacin nan waɗannan duk an yi wannan auren kafin irin wannan lokacin. To yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da musulunci, su kuma sun ja daga a matsayin masu gaba da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma sa'an nan ƴaƴansu ke auren ƴaƴan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ga da manzon Allah ba zai so a ci gaba da wannan zamantakewa ba, ko da babu wata doka da ta sauko na cewa aure ya haramta. To sai aka yi sa'a, sai suka zo suna shawaran cewa ma ai amma kore ƴaƴan nashi gaba ɗaya ma, in ma aka kore shi gashi kun ɗauke mashi wahala, kun ɗauke mashi nauyi na maganar cewa ƴaƴan ku sun aure ƴaƴan shi, duk ku kore su ma su koma wurin shi ma, ya zama cewa hankalin shi ya koma ta kansu kawai, ya zama cewa ya ma abin nan ya ƙyale ku. A kun ga wannan wani buɗi ne, wata hikima ce daga Allah madaukin sarki, a kore su mana, ai mu haka muke so, ko to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake so. To shikenan, bayan kawo wannan ra'ayin, faqalu ni'mar ra'ayu ma ra'aytum, kai kai wannan babbar shawara ce, wannan shawara ce mai kyau. Eh, shikenan, wa mashaw ila Abil As wa qalu lahu, saboda haka sai aka haɗa kwamiti na kafirai suka je wajen Abul As suka ce masa, farik sahibataka ya Abul As, ka rabu da wannan matar taka ya Abul As, wa ruddaha ila baiti abiha, ka kore ta ta koma gidan abin nan gidan mahaifinta. Wa nahnu nuzawwijuka ayyam ra'atin tasha'u min kara'imi aqilati Quraish. Mu kuma muka alƙawari za mu aura maka kowace ɗiya, ko ɗiyar wane ne ne, ɗiyar kowane ne daga cikin ‘'yan matan Quraysha, mun maka alƙawari, amma ka kori Zainab ta koma wurin mahaifinta. Abinda suka je suka gaya mashi kenan. To kuma kun ga mun mutu akan cewa yana matuƙar santa ko? To za mu je yadda aka kwashe da shi. Faƙala ya ce, la wallahi inni la ufariqu sahibati, ya ce wallahi ba zan rabu da matata ba. In ji Abul As, wa ma uhibbu anna li biha nisa'a dunya jami'an. Yace wallahi da za ku kawo matan duniya gabaki ɗaya kakaf, to wallahi ba zan zaɓi wata mata ba sai ita ɗin dai kaɗai, saboda haka ba zan rabu da ita ba. Amma ibnatahu Ruqayyatu wa Ummu Kulthum faqad tulliqata. To amma sauran ƴaƴan na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Ruqayya da Ummu Kulthum su kam tuni an riga an sake su. Kaga wannan an warware, abin yayi kyau ko yayi daɗi. To wannan sakin da aka yi masu, fasurrar rasulu salawatullahi alaihi bi raddihima ilai. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi farin ciki akan cewa an sako mashi ƴaƴan shi ma an sun dawo wurin sa. Ai abin da ake so kenan. Wa tamanna law fa'ala Abul As kama fa'ala sahibahu, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi gurin cewa kai da ma Abul As shi ma ya saki Zainab ita ma ta dawo gida. Ghaira annahu ma kana yamliku min alquwwati ma yurghimuhu bihi ala dhalik. Sai dai cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam baya da wani ƙarfi wanda yake zai tilasta Abul As ya rabu da Zainab kamar yadda aka rabu da Ruqayya da Ummu Kulthum. Walam yakun qad shuri'a ba'du tahrimu zawajil mu'minati min al-mushrik. Kuma sa'an nan a wannan lokacin ba a saukar da wata doka wadda ta haramta aure tsakanin mace mumina da wannan da mushriki ba. Saboda haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dai abin nan ya haƙuri a haka. To ina ganin ko mu kwana nan ko chief? To za mu kwana a nan wurin insha Allah. Sati mai zuwa za mu je yanda aka kwashe. Duk da yake mun ba da kulasan tarihin shi Abul As yadda ya kasance, amma dai wannan shine tafsil detail kenan insha Allah. Bi idhnillah za mu dakata a nan wurin. In Allah ya kai mu da rai da lafiya sati na gaba za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya daɗin tsira ga Annabi rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya yarda da iyalansa, ya ƙara ɗaukaka darajarsu, matansa da ‘'ya'yayensa da kuma dukkan alayensa da sahabbai, Allah ya yarda da su. Allah madaukin sarki ya ba mu ikon yin koyi da su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya haɗa mu gidan aljanna, gidan aminci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.